Shiri akan wannan gayan sosai, kuma ina jin kamshin nasara a cikin jikina. Wannan wani irin rashin hankali? Makahon ina ne kai? Kana tafiya baka kallon inda kafar kai ke takawa? Ko dai kai kurma ne?
Wai kai baki dajen ina ne? Ya za a yi kayi wa mutum laifi sannan kuma ka tsaya kana kallon sa?
Taro nake so in ji, kuma a wannan taron da kayan da na saka a jikina da abin da na hau, ba na son wani ya sake ido biyu da su.
Ai idan manyan mata irin ki suna guri, ya kamata a samu sanyawan albarka irin na.
Tabbas masarautar ku babbar masarauta ce. Masarauta ce wanda ɗan adam kaɗai zai iya shiga ta. Tun daga nesa da na hango ku sai da na ji wani abu a cikin zuciyata. Amma saboda taurin kai irin na ce bari in zo in jarraba sa'ata.
Ka iya tsara zance tamkar wani marubucin littattafan tarihin masarauta.
Ka fita daga ido na ka kiyaye, domin ni ba sa ka bace. In ba haka ba, duk abin da na yi maka to kai ka jawo kanka.
Wallahi ki aji wannan dogon burin naki a gefe. Kar fa ki manta a cikin ƙauyen nan ne aka haifi iyayenki, kuma har aka haife ki ke ma kika zo kike rayuwa, amma shine kike zagin shi.
Shi yasa tun farko nake ce maka ka fita a harkar yarinyar nan, ka fita a harkar ta ba domin ita babu wata rayuwa da take hangowa kanta sai ta bari. Sai ka ce tare da babanta aka tsara fulotan bari.
Wannan ai bakin ciki ne, Asabe.
Ni dai zan so a ce ki ƙara ko da mako guda ne, kafin nan jikina ya yi ƙarfi sai ki tafi.
Yau nawa ga wata ne?
Talata, Laraba, yau 27 ranka.
27? Ya haka? 27 amma ban fara ganin haraji yana giftawa ba.
Kai wani irin mara hankali. Wai me yasa samarin zamani nan kuke tunanin cewa kuɗi zai iya mallaka muku komai? To ina so ka sani, kafin ka kawo lissafin kuɗi cikin rayuwarka, ka dube ni da kyau kaga da wa kake magana.
Ni wallahi abin ma dariya yake bani. Abu sai ka ce a shirin fim. Ko dai kana so ka tabbatar min da zargin da nake yi a kanka?
Zan linka miki albashin ki sau 6 idan har kika gano min a ina take, waye ubanta a cikin garin nan, sannan da suwa take fita.
Idan da 'ya'yan banki suna biya maka bukatun ka kai tsaye, to a yanzu abin ya canza. Hello, waye?
Ashe dai ina da kyau.
Kwarai kuwa, kuma sannan kina da jari. Ni dai kawai tsoro na guda ɗaya ne. Kada mu je ki haɗa mana accident akan titi, domin wannan fararen kayan da na sa ban shirya wa zuwa asibiti ba.
Abin da ya sa ka ga ban siya wannan motar ba, saboda irin wannan motocin su ba ɗin su ma wahala yake. Idan ka lura da irin motocin da nake siya, duk motar da zan siya na fi son irin motar da spare part ɗinta ba zai wahala ba.
Yau zan tuka motar aro ta ƙarshe a rayuwata, domin ku ni ma zan mallaki ta.
Ina wuni? Sannu da aiki.
Lafiya ƙalau. Ke kuma daga ina?
Wallahi daga ƙauyenmu na zo. Tun jiya ban ƙara nan ba sai yau. Shine na ce bari in zo in tafiye ki.
Ikon Allah. Irin ku ne a je a baro gida a baro ƙauye a taho nan cikin gari. Maganar Allah sai wani abun ya faru a ɗauki iyaye a sasu a cikin masifa. Dan Allah a dinga yi wa kai faɗa.
Ki haƙuri. Dan Allah so da ke ki kwatanta min ina zan sami gidan wanka.
Gidan wanka. Ke ce za ki je ki tsaya ki samu adai da sauri ki hau. Sai ki ce kai ki gidan wankan Anas.
Gidan wankan Anas. To na gode. Sai na dawo.
Me zai hana canza tun warko mun ku ya sauya, rayuwar nan ba tabbas ce ba.
Sai na dawo.
Mahaɗa mu gyara, kowa kun ji ya gyaggyara.
Kamar ke ce wacce Yanzu kika zo na kwatanta miki gidan wanka ko?
Ƙawaye, wataran za ku yi hawaye, ni na san ba ku sani ba. Ku canza halaye, ku gyara halaye, in kun iya ƙarshen ba zai kyau ba. Ita wannan duniyar mai ado da ƙawace, wataran in ta yi maka kyau, wata rana ba za ta yi ba. Ƙawaye, ƙawaye, wata rana ku iyaye ne na wata al'umma babba. Me zai hana ku canza tun warko mun ku yi sauya, rayuwar nan ba tabbas ce ba. Mu haɗu mu gyara, kowa kun ji ya gyaggyara. In ka yi da kyau, za ka ga da kyau, haka Allah ya ce cikin Ƙur'ani. Ƙawaye, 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 ƙawaye.
A'a, ina zaki? Ki dawo ki zo ki zauna. Dama akwai maganar da nake so na yi da ke. Na san baki san dalilin yawan zuwa na wajen nan ba. Nakan zo a koda yaushe. In ɗan sayi iya ruwa kawai in sha, amma kuma in ɓata lokaci sosai kafin na tafi. Ke ce mace ta farko da na fara haɗuwa da ita da na sauko garin nan. Kuma bani da ƙawa, bani da abokin shawara. Duk abin da na ga yayi min, kawai shi kawai nake yi. Kuma ke ɗin ma kusan na ga alamun haka ne.
Amma gaskiya kin fahimce ni, kuma kamar kin shiga zuciyata, kin karanta duk abin da yake ƙunshe a cikinta.
Me zai hana ku canza tun warko mun ku yi sauya, rayuwar nan ba tabbas ce ba. Mu haɗu mu gyara, kowa kun ji ya gyaggyara.
Na san abin da yake tunani a cikin zuciyarki. Kin san Hausawa sun ce sai hali ya zo ɗaya ake iya yin abota. In babu damuwa, ina so ki ɗan karanto min account number ɗinki. In ɗan tura miki ɗan wani abin da zaki ɗan yi wasu uzuri. Duk da dai ba shi da yawa, zan sa miki ₦50,000. Na tura miki 50,000. Na san ba za su ishe ki abin da zaki ba, but amma ki ƙoƙari ki abubuwa masu muhimmanci kafin mu ga gaba nan me za ta haifar.
50,000 ki ce ɗan ƙaramin abu, amma na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Ba sai kin yi godiya ba. Ai kin fi ƙarfin haka yanzu a wajena. Ke fa ƙawata ce. Ai duk abin da na miki kin cancanci haka.
Me zai hana ku canza tun warko mun ku yi sauya, rayuwar nan ba tabbas ce ba. Mu haɗu mu gyara, kowa kun ji ya gyaggyara. In ka yi da kyau, za ka ga da kyau, haka Allah ya ce cikin Ƙur'ani.
Na san za ki ji kalamai na kamar wani To ki yi haƙuri. Zuciyata ce take aiki ba ƙwaƙwalwata ba.
Ƙawaye, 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 ƙawaye.
Kuma zuciya kin sani ba ta ji ba ta gani in dai akan muradin ta.
Wata!
Me ya faru?
Wai dama haka wannan wajen naku yake bashi da tsari ko kaɗan? Ta yaya za a yi a ce na zo waje domin sama ma kaina sukuni, amma sukuni na ya gagara samuwa? Menene amfanin karɓan VIP?
Kana karɓa ne domin ka samu sukuni. Ta ya za a yi wani can ya zo yana damuna?
Wallahi ba haka ba ne ba. Muna da tsaro a gurin nan. Kuma wallahi har security muna tanada saboda haka. Kawai dai na ga shi.
Da Allah dakata. Faɗa min nawa ne kuɗin abincin ku?
Ya riga da ya biya.
Ku canza halaye, ku gyara halaye, in kun iya
Me?
Ƙwarai da gaske.
ƙarshen ba zai kyau Ita wannan
Na biya daga wannan har zuwa lokacin da zaki daina zuwa wajen.
ado da kawace, wata ran in ta yi maka kyau, wata rana ba za ta yi ba. Ƙawaye, ƙawaye, wata rana ko iyaye ne na wata al'umma babba.
Kana ji na? Abin da ya sa ka ga ban siyi wannan motar ba, saboda irin wannan motocin su ba ɗin su ma wahala yake. Idan ka lura da irin motocin da nake siya, duk motar da zan siya na fi son irin motar da spare part ɗinta ba zai wahala ba. Nan ne ma. Za ka ga kawai ko siyan wannan motar ma ba.
In ka yi da kyau, za ka ga da kyau, haka Allah ya ce cikin Ƙur'ani. Ƙawaye, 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 ƙawaye.
Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya Allah ya halitta a wajen nan. Kafshar.
Alamin kenan. Wannan su ake kira da hasken gari. Irin wannan matan idan ka saka su a gaban mota, duk inda ka je Alhaji sai dai ga ana darewa ana baku. Saboda irin wayannan fa kaɗan ne fa a gari.
To amma menene tarihin su?
IMB ne, haka ma ake kiransu. Idan ka ga ɗayar, to tabbas ɗayan ma na biye da ita.
To gaskiya wallahi ni dai ko da kuɗi na duk zai ƙare, insha Allah sai na mallaki wannan zuƙeƙe yarinya. Gaskiya ko ya za a yi ko za a yi ma wallahi.
To abinda ka mallaka ba sai ka yi wani wannan ba, kawai dai kana ji yara ne yaran manya.
Kaga dan Allah kana ta kashe ni da su. Ni kanka
Haka Allah ya ce cikin Ƙur'ani.
Ta. Allah ya ba da sa'a.
Na yi shiri akan wannan gayan sosai, kuma ina jin ƙamshin nasara a cikin jikina. Wannan wani irin rashin hankali, makahon ina ne kai? Kana tafiya baka kallon inda kafar ka yake takawa? Ko dai kai kurma ne?
Wai kai baki dajen ina ne? Ya za a yi kayi wa mutum laifi sannan kuma ka tsaya kana kallon sa?
Taro nake so in ji, kuma a wannan taron da kayan da na saka a jikina da abin da na hau, ba na son wani ya sake ido biyu da su.
Ai idan manyan mata irin ki suna guri, ya kamata a samu sanyawan albarka irin na.
Tabbas masarautar ku babbar masarauta ce. Masarauta ce wanda ɗan adam kaɗai zai iya shiga ta. Tun daga nesa da na hango ku sai da na ji wani abu a cikin zuciyata. Amma saboda taurin kai irin na, na ce bari in zo in jarraba sa'ata.
Ka iya tsara zance tamkar wani marubucin littattafan tarihin masarauta.
Ka fita daga ido na ka kiyaye, domin ni ba sa'an ka bace. In ba haka ba duk abin da na yi maka to kai ka jawo kanka.
Wallahi ki aji wannan dogon burin naki a gefe. Kar fa ki manta a cikin ƙauyen nan ne aka haifi iyayenki kuma har aka haife ki ke ma kika zo kike rayuwa, amma shine kike zagin shi.
Shi yasa tun farko nake ce maka ka fita a harkar yarinyar nan, ka fita a harkar ta ba domin ita babu wata rayuwa da take hangowa kanta sai ta bari. Sai ka ce tare da babanta aka tsara fulotan bari.
Wannan ai bakin ciki ne Asabe.
Ni dai zan so a ce ki ƙara ko da mako guda ne kafin nan jikina ya yi ƙarfi sai ki tafi.
Yau nawa ga wata ne?
Talata, Laraba, yau 27 ranka.
27? Ya haka? 27 amma ban fara ganin haraji yana giftawa ba.
Kai wani irin mara hankali. Wai me yasa samarin zamani nan kuke tunanin cewa kuɗi zai iya mallaka muku komai? To ina so ka sani, kafin ka kawo lissafin kuɗi cikin rayuwarka ka dube ni da kyau kaga da wa kake magana.
Ni wallahi abin ma dariya yake bani. Abu sai ka ce a shirin fim. Ko dai kana so ka tabbatar min da zargin da nake yi akan ka?
Zan linka miki albashin ki sau shida idan har kika gano min a ina take, waye ubanta a cikin garin nan, sannan da suwa take fita.
Idan da 'ya'yan banki suna biya maka bukatun ka kai tsaye, to a yanzu abin ya canza.
Tsoro na guda ɗaya ne. Kada mu je ki haɗa mana accident akan titi, domin wannan fararen kayan da na sa ban shirya wa zuwa asibiti ba.
Abin da ya sa ka ga ban siyi wannan motar ba, saboda irin wannan motocin su ba ɗin su ma wahala yake. Idan ka lura da irin motocin da nake siya, duk motar da zan siya na fi son irin motar da spare part ɗinta ba zai wahala ba.
Yau zan tuka motar aro ta ƙarshe a rayuwata, domin ko ni ma zan mallaki ta.